ɗabi'a ko kyakkyawar ɗabi'a ta amana. Malam ya yi mana shimfiɗa dangane da amana da kuma kasantuwar ta gida biyu: haɗaɗɗen amana wadda Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya rataya muna tun daga tauhidi har zuwa sallah, azumi, hajji, zakka da sauransu, da kuma amana ta haƙƙoƙi da muke rataya wa junanmu ta aje-aje da sauransu, da kowane daga cikinta wajibi ne mutum ya bayar da ita. Za mu tashi da karatu shahi na 175, haka ne ko? Daga ƙasa. Malam yake cewa: wa qad amara sallallahu alaihi wasallam bi ada'i al-amana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi umarni da bayar da amana ila ahliha, ga masu ita, kamar yadda nasi na Alqur'ani ya tabbata. Faqala sallallahu alaihi wasallam, annabi yake cewa: addil amana ila man itamanak wala takhun man khanak. Ka bayar da amana wadda an ka ɗauka an ka baka zuwa ga wanda ya baka wannan amana, saboda ya gamsu da kai ne, ya yarda da imaninka da tawakkawanka, sai ya ɗauka ya baka. Ya yarda da cewa abin da ya ɗauka ya baka, wanda galibi zaka iske abu mai tsada ne ake ɗauka ana bayar domin a kiyaye, wato ya amince da kai. Haka ka yi ƙoƙarin kare wannan mutuncin da kake da shi a wurin shi, ka kiyaye wannan amanar kamar yadda an ka baka ita. Lokacin bayar da ita, ka bayar da ita kamar yadda an ka baka ita. Sai annabi ya ce: wala takhun man khanaka. Inda wani zai taɓa yaudararka, ya ci amanarka, ka ɗauki amana ka bashi, sai ya ci amanar ka, ya yaudare ka, kai idan wani haƙƙi nashi ya zo hannunka a matsayin amana, to kar ka ci amanarsa. A musulunci ba a rama cuta da gayya, ba a gyaran ɓanna da ɓanna, ba a yi, ba a gyaran bidi'a da bidi'a, ko shirka da shirka, ko sabon Allah da sabon Allah. A'a, ana gyaran mugun abu ne a musulunci da abin ƙwarai. Cin amana ana gyara shi ne da kiyaye amana. Haka annabi ya ce wanda ya ci amanarka, in hulɗa ta haɗa ka da shi, ya baka amana, a karo na biyu kai kar ka ci amanarsa, saboda duk abin da za ka yi da kai da shi sunan shi khiyana. Yadda ya yaudare ka, to kai kada ka zamo mayaudari irinsa. Wannan ita ce karantarwa ta addinin musulunci: wala takhun man khanaka. Wa man khana al-amana, mala ya ce wanda ya ci amana, fa huwa asin lillahi wa li rasulihi sallallahu alaihi wasallam. To shi ya saba ma Allah, ya saba ma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Matasa suka ce ya kira ruwa, saboda saba ma Allah haɗarin shi yana da yawa, musamman irin wannan akwai haƙƙin wani a ciki. Allah ya tsara ga yadda za a yi, amma sai ka sa ƙafa ka shure wannan tsari na Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Ka saba ma Allah bisa nashi tsari, sannan kuma ka ci haƙƙin bayin Allah ko wani bawa daga cikin bayin Allah. Don haka abin biyu ne. Malam Bahaushe ya ce bugu biyu ba su barin ƙato. Wa fihi khaslatun minan nifaqi. Mutumin da yake cin amana, duk wanda ya bashi amana sai ya cinye wannan amana, ya al'adanci hakan, har hakan ya zamo al'adarsa, an san shi da wannan mummunan ɗabi'a, to yanzu yana da wata ɗabi'a daga cikin ɗabi'o'in munafukai. Qala ta'ala, Allah ya ce: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la takunu Allah war rasula, kada ku ci amanar Allah, kada ku ci amanar manzon Allah, wa takunu amanatikum, kuma kada ku ci amanar junanku. Allah madaukakin sarki ya hana cin amana, cin amanar Allah, cin amanar manzon Allah, cin amanar junanku. Wa antum ta'lamun, alhali kun san hukuncin haka. La takunu Allah war rasul, malam ya ce Allah yana cewa kada ku ci amanar Allah, kada ku ci amanar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fil amanati al'amma. Cin amanar Allah, Cin amanar manzon Allah ana yin shi ne a cikin gamamman amana wanda bayaninta ya gabata. Ma'ana amanar da Allah ya ɗora muna ta bauta masa ba tare da shirka ba, da duk abin da yake bauta ne dole lalle sai mun bayar da shi a dole. Amanar da Allah ya ɗora muna ta biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma bin manzon Allah ba tare da yi masa bid'a ba a cikin wannan bi ɗin. In muka yi shirka, mun ci amanar Allah Maɗaukakin sarki. In muka yi bid'a, mun ci amanar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah ya kira ya ce, ya ayyuhal ladina amanu la takhunu Allah war rasul. Sai mala ya ce amanatu takalif wala takunu amanatikum, sannan kada ku ci amanar junan alkhassa min alwada'i, wato keɓantaccen amana wanda wani zai ɗauka ya ba wani, ko wasu mutane za su ɗauka su ba wasu wasu kaya masu tsada domin su kiyaye musu, to kada su ci amanarsu. In sun yi hakan, sun ci amanar junansu, kuma Allah ba zai ƙyale su ba. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ayatul munafiki thalathun. Ayoyin da za a gane ƙaramin munafiki, ba babba ba, ƙaramin alamomi ne guda uku. Idza haddatha kadhaba, duk ya ba da labari sai yayi ƙarya. Alama ce wadda in ta zamo al'ada gare to wadda take nuna cewa shi munafiki ne, ƙaramin munafiki, ma'ana mai sabon Allah, wanda in ya riƙe hakan zai iya kai shi zuwa ga babban munafunci wanda zai iya fitar da shi daga addinin musulunci. Wa idza wa'ada akhlafa, alama ta biyu, duk lokacin da ya alƙawari sai ya saba, hatta zamo al'ada gare shi, mutane sun san shi da hakan. Inda wanda bai san shi ba zai kulla alƙawari da shi sai saba masa, sai zo yana bayani a cikin al'umma, na yi alƙawari da wani ya saba min, sai ka ji ana cewa ai kai abba ka san wani ba, ai al'adarsa ce. To wannan yana da alama ta munafunci. Na uku, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa idza tumina khana, idan an ka ɗauki amana aka bashi sai ya ci wannan amana, yayi yaudara, ya canye amana ko ya canye wani ba'ali nata. Shi ma dukkan mutumin da ake ɗaukar kayan amana a bashi ya canye, kuma har mutane sun san shi da hakan, ya zamo al'adar shi, to wannan mutum yana da ɗabi'a ta munafunci. Dukkan mutumin da ya tara waɗannan ɗabi'o'i guda uku yana cikin jerin ƙananan munafukan Allah, daga manya sai su. Kuma idan bai tuba ba ya bari, duk inda manyan sun ka shiga zai iya shiga wuri. Malam Bahaushe ya ce inda shanuwar gaba ta sha ruwa, ta bayan ma nan za ta sha. Saboda zai waye gari waɗannan abubuwan su zamo jiki gare, har ya waye gari duk wata siffa ta manyan munafukai zai iya aikata abish ba tare da damuwa ba, sai ya waye gari ya shiga cikin manyan munafukai. Allah ya kare mu. Rawahu al-Bukhari wa Muslim an Abi Hurairah, wa zada Muslim fi riwayati. Imam Muslim ya ƙara a cikin wata riwaya, wa in sama wa sallam za'ama annahu muslimun. Ko da an ga yana sallah, ko da an ga yana azumi, ko da ya buɗe baki ya ce ni musulmi ne, in dai yana da ɗaya daga cikin waɗancan alamomi guda uku, to ya tara ɗabi'a da munafukai. In kuma ya haɗa su duka, to shi munafukin Allah ne. Sallar shi kada ta ruɗe ku, haka azuminsa, haka maganarsa da yake ta cewa ni fa musulmi ne. Rawahu Abu Ya'la min hadithi Anas wa lafzuhu qala, lafazin hadisin wa rawahu Abu Ya'la. Yawa, Abu Ya'la ya ruwaito irin wannan hadisi min hadisin Anas, daga hadisin sahabin manzon Allah Anas, wa lafzuhu, lafazin hadisin Abu Ya'la ko lafazin hadisin Anas wanda Abu Ya'la ya ruwaito, qala, Annabi ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Anas kai ya ce na ji Annabi yana cewa thalathun, ɗabi'o'i guda uku, man kunna fihi, wanda suka zamo cikinsa, ma'ana wanda ya siffantu da waɗannan ɗabi'o'i guda uku har ya zamo su suka zamo shi, fa huwa munafiqun, shi munafiki ne. Fa in sama wa salla, koda yana azumi, koda yana sallah, wa hajja wa tamara, koda ya cire maƙudan kuɗi yayi aikin haji, Ya cire kuɗi yayi aikin umra. Wa qala inni muslimun, kuda ya shelanta ma duniya yana faɗan ni musulmi ne. Fa zakara alhadith, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci wannan hadisi. Mana in yana magana makaryaci ne shi, idan yayi alkawari mai sabawa ne shi, idan aka amince masa to shi an san shi da ɗabi'ar cin amana, sai wanda bai san shi ba shi kaɗai ke ɗaukar amana ya bashi. Wa an Abdullahi ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma, hadisi daga Abdullahi dan Amr dan As, Allah ya yarda da shi da shi da mahaifinsa, annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qala, daga annabi yana cewa arba'un, ɗabi'o'i huɗu, man kunna fi, wanda sun ka kasance tattare da shi, kana munafiqan khalisan, ya zamo tataccen munafiki, ba garwaya ciki. Wa man kanat fi khaslatun minhunna, wanda an ka san shi da ɗabi'a ɗaya daga cikin waɗannan ɗabi'o'i guda huɗu, kanat fi khaslatun min nifaqi, yana da ɗabi'a ta munafukai ko ta munafunci, hatta ya da'aha, sai in ya tuba ya barta. Idza tumina khana, duk lokacin da aka amince mishi sai ya ci amana, yayi yaudara. Wa idza haddatha kadhab, duk lokacin da yake ba da labari sai yayi ƙarya. Wa idza ahada gadara, idan ya kulla alkawari sai ya warware shi, ba zai cika ba. Ta zamo alama gare shi, kuma mutane sun san shi da wannan alamar, duk yayi alkawari da kai to sai ya saba maka. Wa idza khasama fajara, idan yana husuma yana jayayya, ana ba shi haƙuri sai kaga yana bijirewa. Ƙara ma kar ka ba shi haƙuri, to alama ce ta munafukan Allah. Ana ba shi haƙuri amma kuma yana bijirewa, yana kunna uwar shago daga masu ba shi haƙuri. Waɗannan su ne alamomi guda huɗu wanda cikinsu akwai alama ko kuma akwai ɗabi'ar da muke magana a kanta, ita ce ɗabi'ar biyan amana ko ba da amana, amma shi munafiki canye amana yake. Kaga mumini na ƙwarai ya kamata a same shi da wannan sifa. Kaga in kana muminin ka sai aka jarabe ka da wannan sifa, to ka shirya mu tuba, kuma inda gaske kake Allah zai taimake ka ka tuba, saboda haƙƙin wani ba zai azabta ka ba. Kamar yadda Bahaushe yake cewa takalmin wani ba yi wani tahiya, haƙƙin wani ba zai taɓa azabta ka ba. Kuma ka jaraba in ka taɓa cin haƙƙin wani, yau ina yake? Yana nan a kanka kuma ya riga ya tafi samana, ka canye ka cuce. Allah ya gafarta mu. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce la imana liman la amanata la wala salata liman la tuhura lahu. Annabi ya ce la imana, babu cikakken imani, liman la amanata lahu, ga mutumin da baya da amana, wala salata, babu sallah, liman la tahura lahu, ga mutumin da baya da tsarki. Hadisi yana da gaɓoɓi guda biyu. Gaba ta farko ita ce gabar da muke ciki, la imana, babu imani. Amma mu wajen fassara sai muka ce babu cikakken imani, ba kammalallen imani. Muka yi abin da ake kira tawili. Dama ana tawili in akwai dalili na shi, nan kuma akwai dalili na shi, saboda imani yana da rukunai guda shidda: imani da Allah, imani da ranar lahira, manzanninsa, littafansa, mala'ikunsa, kaddara ta alkhairi da ta sharri. Waɗannan su ne manya rukunai. Ya rasa ɗaya daga cikinsu to babu imani. Amma idan wani abu ne na daban wanda ya kammala imani sai aka rashe shi, to sai a ce babu kammalallen imani. Ana fahimta ko? Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la imana liman lam yu'min bil mala'ika, sai mu ce babu imani ga duk wanda bai yi imani da mala'iku ba. Amma nan ba mala'ika aka ce ba, mala'iku aka ce ba, wani abu ne wanda yake kammala imani sai aka rashe shi. Saboda mutumin da aka ba amana sai ya canye wannan amana ta khassa, sai ya canye, ya kahirta? Bai kahirta ba ko? Canye amana da dan uwanka ya baka yana hidda kai addinin musulunci? Ba zai fitar da kai addinin musulunci. Dan na cewa ne ga amana ka ajiye min, ni dawo zan karɓi abinta, don ina jin tsoron inda za ni ta tozarta. Ko da ni dawo ni nemi wannan amanar babu ta. Wannan ina amana da ni baka? Babu ta.
Yanzu wannan aikin da kai ya hidda kai addinin musulunci, ya kore maka sunan imani? A'a, haka ake tawili ce la imana, babu kammalallen imani, liman la amanata lahu, ga wanda bai da amana. Ashe mutumin da bai da amana, musulunci shi ne rangwame ne, bai da ingantaccen musulunci, saboda ya rasa wata gaba mai ƙarhi wadda bata kai ga rukuni ba cikin rukunan imani. A gaba ce mai ƙarfi, ita ce mi? Wato kiyaye amana. Allah ka taimake mu kiyaye ta. Sai annabi ya ce wala salata, babu sallah. Nan kan ba za a yi tawili ba, za a ce la salata, babu sallah, liman la tuhura lahu, ga wanda baya da tsarki. Saboda me? Tsarki sharadi ne cikin sharuɗan sallah. Duk babu tsarki babu sallah. Don haka nan ba wani tawili. Rahu Tabarani. Wa nahnu fil asr, malam zai ta'aliki ya ce mu yanzu muna wani zamani alladhi qala fihi al-Mustafa, wanda cikin mu'jizar annabi ya faɗi wannan zamanin da muke. Ga hadisi nan, annabi ya ce khairukum qarni, jama'a da sun kafi ku, ku al'ummata, jama'ar da suke tare da karni, wato sahabbai ke, su Abubakar, su Umar, su Uthman, su Ali da sauransu, su ne sun kafi duk al'umma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan khairiyya ta yi, ina ma da Allah ya zaɓe mu a cikin su. Tare zaɓen Allah ne, ko ba haka ba? Ba zaɓe mu ba. Thumma alladhina yalunahum, sannan waɗanda suke biye musu, suwaye? Wayanda aka samu bayan tabi'ai, bayan sahabbai. Su ba su ga annabi ba, amma sun ga waɗanda sun ga annabi, ai su ma sun haɗa. Shi yasa annabi ya ce sannan waɗanda suke biye musu. Kenan cikin al'umma annabi, mutane na biyu da daraja su ne tabi'ai. Kaji an ce wannan tabi'i ne, to shi ma yana da daraja da ya haɗa wanda kai ba ka da ita. Sai annabi ya ce thumma alladhina yalunahum, sannan waɗanda suke biye musu, suwaye? Tabi'ut tabi'in, masu biye matabi'ai baya. Su ba su ga sahabbai ba, ballantana su ga annabi, amma sun ga waɗanda sun kaga sahabbai, sai aka kira su ne tabi'ut tabi'in. Su ma suna da tasu daraja. Don me? Don annabi ya haɗa alkhairi da su. Sai annabi ya ce thumma yakunu ba'dahu, sannan bayan su qaumun, waɗansu mutane za su kasance, yashhadun, suna shaidu, wala yastashhadun, ba za a neme su shaidu ba. Tun ba a neme su shaidu ba, sai su zo su yi shaidu. Ba a neme su su zo su kama shaida ba, amma haka za su zo su yi shaidu. Wannan laifi ne? A'a, in dai alkhairi ne ya gudana, ana buƙatar shaidu, kuma kana nan ka cancanta ka zamo shaidun, kai yi shaidu, za a ma wato baka lada, ibada ma kai. Amma su waɗannan ana musu wa zargi ne, wurin zargi ne, suna shaidu hatta akan ƙarya, ba su damu da shaida ba. Duk da inda bai kamata su yi shaidu ba, sai sun yi hatta akan ƙarya. Irin su ne za a samu ba a yi gabansu ba, amma za ka zo ka neme su, shi wani ina son kai mai shaida. Irin wannan neman har shi aka yi musu, wani ina son kai mai shaida, to wada mai abin da ya faru, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Ok, to kai kenan kai ne baka da gaskiya. Su gaskiya, to ni abin da gaskiya kawo to su yake wannan. Allah ya sauke. Don haka ba wai ana nufin ba a neme su shaidu ba su zo su a yana ciki, kuma suna ana iya neman su su zo su yi akan ƙarya. Su ƙarhin daraja na shaidu ba a gaban su yake ba, sun wulaƙantar da shaidu, sun ɗauke shi shirme. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce waya qulun, waɗannan mutane da za su zo bayan mutane na albarka na alkhairi sun wuce, duk lokacin da aka ba su amana to za su yi yaudara, za su ci amana. Wala yu'tamanun, ko haka ne ko? Yawwa, ba a ba su amana, wato ko an ba su amanar sai sun ci. Wa yunziruna wala yufun, suna alwashi amma ba su cika wannan alwashi. Alwashi tsakaninsu da Allah ko ya shahi mutane, dan sun yi ƙarya ne ba za su cika ba. Su ku bayan Allah ne, Allah ya ce musu yufuna bin nadari wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira, suna cika alwashi. Wa yazharu fihim as-saman, Haka ne ko? Yawwa. Wa yadhharu fihi musiman, ƙiba, masu ƙiba za su bayyana a cikinsu, masu ƙaddan ciki, saboda mai cin haramun, sun ci haramun sun koshi. Ba ana nufin mai cin halal ba, mai cin halal kan ya yi ƙaton ciki mai laifi, sai dai a yi mai nasiha ko ka rage cin abinci saboda laduba na musulunci, ko kuma likitoci su ce mai ka rage cin abinci saboda ƙiba ba abin godiya ba abin yabo ba ne a addinance ka yi ƙiba. Amma shi ƙarfi ana son sa. Annabi ya ce al-mu'minu al-qawi khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min al-da'if. Mu'mini mai ƙarfi yana da khairiyya, amma ƙiba ba abin zargi ne. Buhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Na malam ya ce yaqulu, bayan Allah su gane ba, cin amana suke yi, wala yu'tamanun, ba a ba su amana su kiyaye ta. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yasta'idu min al-khiyana. Annabi da kansa yana neman kariya, Allah ya kare shi daga cin amana, a bashi amana ya canye, Allah ya kare annabi. Amma koya mana ake, manzo Allah ba ya cin amana, bal ma duk wata mummunan ɗabi'a da kaga manzon Allah ya nemi kariya da gare ta, a yana koya mana ne, shi ba dan ya aikata ba, shi tsarkakakke ne, an tsarkake zuciyarsa, an tsarkake gangan jikinsa, an tsarkake ganin da jini da komi. Manzon Allah baya zo ma kaskantattar ɗabi'a, musamman wannan mai tsananin muni, zaka koya mana yake yi. Fa an Abi Hurairata radiyallahu anhu qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, annabi ya kasance yana cewa cikin jerin addu'o'in da yake, Allahumma inni a'udhu bika min al-ju'i fa innahu bi'sa ad-daji'. Ya Allah, inni ni a'udhu bika, ina neman ka kariya, min al-ju'i, daga yunwa. A waye gari gani ina jin yunwa, ba ni da abin da zan ci, Allah ka kare ni daga wannan yanayi. Saboda akwai kura yin ji matasa ko yawwa. Na farko dai, ibada da aka dora ma, in kana jin yunwa ba za ka samu ƙarfi da nishaɗi da sauke ta ba. Kana jin yunwa, sallan ma sai a hankali. To kuma a ce ka bi liman wanda yake jan dogon sura, kana cikin sallar duk sai ya baka takaici. Kaga shi lafiyar sa ƙalau, ya ci abinci ya ƙoshi, ya zo yana ja mana dogon sura. Ko da kuwa akwai abincin da zarar ka ƙara sallah ci za ka yi, to ina da ma baka san inda za ka ci abincin ba, baka da abin da za ka sai abinci. Wannan kenan. Sannan a lafiyance zama da yunwa yana cutarwa, ko ba haka ba? Yana cutarwa. Kaga addini da duniya duka ma zama da yunwa yana iya cutar da kai. Ba wai ka ji yunwa ka ci abinci ba, a ka ji yunwa ka ci abinci wannan daidai ne, haka ake buƙata. Kada ka ci abinci sai ka ji yunwa. Umar ya ce mu mutane ne, babu cin abinci sai mun ji yunwa, in kuma muka ji yunwa muka ci abinci ba mu bari mu danne ciki sai mun koshi, kamar yadda muke yi yanzu. A su ba su yin haka. Ƙa'ida ta shari'a, kamar yadda manzo Allah ya tsara mana a hadisi, a raba ciki gida uku. Kaso na farko a sa abinci, kaso na biyu a sa abin sha, kaso na uku a ɗan ba da wurin numfashi. Haka ake buƙata. To mu fa ruwan ma sai a hankali, ba samun wurin shiga saboda an danne cikin da abinci. Shi yasa kullum muna cikin rashin lafiyoyi wanda suke da alaƙa da cikin kullum. Inda za mu ɗauki wannan tsari na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mun huta. Bal ma wa junanmu za ka ga muna tarbuwar junanmu. In ka ce ka ɗauki wannan tsari, ka sai abinci wanda za a iya cewa zai iya ɗaukar sulusin cikinka, waɗanda annan za su yi wani wannan abinci, haba ni ko ɗan ɗana ɗan shekara 3 ai yana ce wannan abinci. Ba ka da kuɗi ne, kuma yana da kuɗi sai a zarge shi da me maƙudanci, ka iya son kashe kuɗi, ba ka da ɗan abincin da yake ci. Kuma in mun je wajen mai abinci, in na ce a sa mai na 1000, shi zai ce a sa mai na 300 ko 400. Dole wannan ƙa'idar ka karya ta don jin tsoron abin nan carbuwa waɗanda a tare. Amma kun ba daidai ba ne. Mu ɗauki tsarin cin abinci, zai taimaka mana a lafiya. Ibn Kathir ya yi bayani na ganin cikin tafsirin Suratul An'am cewa curutocinmu abubuwa biyu ta inda yake cewa wakulu washrabu wala tusrifu. Ɓannar da muke yi, ɓannar guda biyu ce. Ɓanna ta farko, in za mu ci abinci sai mun dankare cikin ɓanna ne. Ɓanna ta biyu, Sa abinci akan wani abinci. Yanzu muka ci abinci, sai muka ga wata kala wadda muke sha'awa, sai ka kuma mun ɗauko mun ƙara, shi ma ɓanna ne. Ga dai ɓannar kuɗi, sannan kuma ga ɓannar lafiya. Mafi yawancin cututtukanmu daga wannan illa ce guda biyu, mafi yawancin su. Inda za mu tsaya mu gyara cikin mu, mu ci kamar yadda ya dace, sai kaga mun samu lafiya alal aƙal. Ka ganin ga azumi, ka yini da yunwa ko ka yini da yunwa azumi, ka zo buɗe baki, ka ci wannan, ka ci wannan, ka ci wannan, ka ci wannan, kana cika ciki kuma shikenan, babu nishaɗin ƙiyamu Ramadan, babu nishaɗi. Ka ci kaɗan. Ko wani malami da na sani, idan an zo buɗe baki kawai ruwa ɗaya zai sha, daga nan kuma za a yi sallar magariba. Ana ƙare sallar magariba karatu sai a hau, sai an ƙare isha'i sannan ya je gida ya ci abinci. Amma mu haɗama mu tana ina? Tana wajen cin abinci. Kamar mu wasu mazaje ne da Allah ya halitta domin ci kawai. Akwai wasu mazaje da Allah ya halitta don me? Don su yi ma addini shi hidima da al'umma. Mu haka muke kullum, muna ta bautar ciki. Muna karanta kissar al-Imam Nawawi Abu Zakariya, cewa shi ci ɗaya kai a yini, sau ɗaya yake cin abinci a yini, kuma in ya zo cin sai bayan sallar isha'i, sannan ba zai sha ruwa ba sai daidai lokacin da ake sahur, kuma shi ke na ci gaba da yi ma Allah hidima, a rubuta wannan, a karantar da wannan. Amma mu bayu ne, sai ka rasa yaya tsakaninmu da abinci akwai alaƙa ta musamman, kamar dai Allah ya yi mu ne don mu ci abinci. Su ko kamar Allah ya yi abinci ne, kamar suna ci abinci ne don mi? Don su ƙarfafa, don samu ƙarfi a da lafiyar jikinsu. Allah ya shirye mu. Ba haka ba? Yanzu ka bibiye mu kace ci nawa muka yi, za ka sha mamaki. Aƙallan daga cikin wanda yake ci biyu, ci uku kai, magana biyu babu ta, sai dai in bai da kuɗi. Allah akwai na rana, akwai na safe, akwai na dare. Ba ya jin yunwa sai ya yi tambaya, kai, wai ko na ci abinci da ranar? Aba, wallahi na manta ban ci ba. Dan Allah, in kana jin yunwa za ka iya mantawa? Ba maganar mantuwa ga mai jin yunwa. Wai yanzu ya tuna da rana bai ci abinci ba, don haka ina yi wurin cin abinci. Wani sababi ke sa a ci abinci ba yunwa ba? To shi yanzu me ya kai shi zuwa ga cin abinci? Sha'awa da tsarin shi, ya saba sai ya ci uku a wuni. Wannan fa aƙalla. Amma in muna magana kan aksar, akwai mai ci 10 a yini, ya ci wannan, ya ci wannan, shi dai haɗaɗɗen abinci sai ya yi ci uku. To amma kuma duk abin da ya biya, in ya sha'awa sai ya kira shi. Ya kwai da kwai ya biya, a kira shi. Mai nama ya biya, a kira shi. Mai fruit, an san fruit ko? A wani abinci ne da gani mai sunan shi fruit. Plate, plate ko? To plate, wannan plate yayi. Magana ta gaskiya yayi. Alhaji Wari, ka taɓa cin shi? A Yamai ko a nan? Ana yin shi nan? Ba plate yayi. Eh? Ciao. Me ya ce a sa plate? Allah ya sauke. Ma mu gyara kanmu. Muna ina ne? Na'am. To shine yake cewa abin nan ina ne? Yace Allahumma ya Allah inni a'udhu bika, ina neman ka kariya minal ju'i, daga yunwa. Shi kaga sunnan manzon Allah ce, cikin abubuwan da kake neman Allah ya baka kariya daga gare su ka saka yunwa, ko ba haka ba? Dan baka san yadda lamari zai kasance a nan gaba. Allah ka gyara gaban mu yadda ka gyara bayan mu. Fa innahu, lalle shi yunwa, bi'sa baji'i, tir da mugun abokin kwanciya. Kwarai kuwa, abbaji, yunwa, wato idan baka da abin da zaka ci abinci, to yunwa za ta zamo tare da kai kamar yadda kake tare da shimfiɗa, kamar yadda wato mu ɗauka iyalinka suke tare da kai akan shimfiɗa, kamar yadda irin abin nan kyanwa za ta zo ta zauna da kai tare da shi a shimfiɗarka, haka yunwa za ta lizimce ka. A taƙaice dai, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa yunwa za ta lizimci mai ita, ta kuma hana shi jin daɗi. Na waɗancan za su bari ka sarara, amma ita in tana tare da kai za ta hana ka jin daɗi. Shi yasa wato ainihin aka kira ta abokiyar kwana, dan tana tare da kai har ko ina.
Kuma za ta bari ka yi kwana ba. Shi yasa aka kira ta mi baje, wato abokin kwana. Annabi ya ce wa a'udhu bika, Allah ina neman ka kariya min al-khiyana, daga cin amana. Annabi zai iya cin amana? Kalla summa alfu kalla. Amma da ni da kai duk za mu iya ci. To tun da ni da kai za mu iya ci, sai mu ɗauka annabi yana koya mana ne. Annabi yana koya min addu'a in nemi Allah kariya domin kada in ci amana kowa, saboda ƙarfinka ko dubararka ba su kare ka daga sabon Allah. Musamman irin wannan mai daɗi a ɗauko amana a baka. Ana fahimta? Yanzu misali, kana zaune baka da ko sisi, kana jin yunwa, sai wani ya ce, wani tuna ga amanar 100,000 ka aje min sai na dawo. Ya dace karanta daga wannan 100,000 ba tare da ka nemi izinin shi ba domin ka ci abinci? Bai dace ba. To dan Allah, iri na ko irin ka, zan iya kallon wannan 100,000 gashi ina jin yunwa? Ina da wannan dubara, ina da wannan ƙarfi? Sai wa? Sai Allah. Don haka la haula, babu wata dubara akan barin wannan 100,000, wala quwwata, babu ƙarfi akan barin wannan 100,000, ba zan yi amfani da shi ba in tunkuɗe ma kaina yunwa, illa billah, sai Allah ya sa nashi tallahi. Don haka sai in riƙa addu'a kama in samu kaina a wannan lokaci, domin jarabawa ce. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawf wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat wa bashshir as-sabirin. Kaji ba hatta da yunwa ta shigo ciki. Bi shay'in min al-khawfi wal ju'i, ga yunwar. Don haka sai ka nemi kanka kariya, kar ka samu kanka irin wannan lokaci. Ba yunwa kadai ba, buƙata tana iya zuwa babba, irin rashin lahiya, ga ajiyar mutane tare da kai. Ko wani malamin mu, na sha faɗar kissas, Malam Umar Ahmad Kanoma, yana Zamfara har yanzu. Malam yana nan da rayuwarsa, Allah ya ƙara ma rayuwa albarka. Gwamnatin Zamfara ta ba shi kujerar hajji. A daidai lokacin kuma gwamnatin ta saka maƙudan kuɗi a akawun ɗin masallaci, za a canza mai masallaci ne. Sai ke ce ma mataimakinsa, ana ce mai Malam Rabi'u, Malam Rabi'u, ya ce na'am. Ya ce an bani kujerar hajji, amma ba ni da abin da zan bar ma iyalina domin in ce in yi aikin hajji. Sai ce a kar makallan, ga wajen naira miliyan 7 a asusu na masallaci. Naira miliyan 7, ina magana shekara 10 da ta wuce. Kuɗi ne ko ba kuɗi ba ne? Kai ko yanzu ma ni dai ga wani kuɗi ne, ko ba haka ba? Abdulaziz, ban sani wurin ka. Ka yi dariya. Kuna fahimta? Sai ce akar makalla, ga kuɗi miliyan 7 a cikin asusun masallaci, kuma malam shine shugaban masallaci, in ya canye su duka ba abin da za a sai dai surutu kawai. Sai ce nan ce na masallaci in taɓa, ce wallahi sai dai kada in je wannan aikin hajji, ce saboda amana ce. Kaji fa, rijalun la tulhihim wala bai'un an dhikrillah. Mazaje ke irin waɗannan sun karanta a cikin al'umma. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Sai yake cewa fa innaha, ita cin amana ɗabi'a ce wadda za a ce bi isatil bitana, tirda ya ciki. Albitana riga da za ka sa ciki wadda ɓoyayya ta ko yawwa, shine fa innaha bi isatil bitana. Saboda mi? Ɗabi'a ce wadda a ɓoyayya, ba a gane maciyin amana ga ido ko ga zahiri, wanda physically ana gane shi, ba a gane shi sai ka ƙulla hulɗa da shi. Sannan in ya ci amana ka ce oh, salihin bayyane ne, mugun ɓoye. In ka gan shi ashe kura ce da fatar kai, an gullo da kan zabo. To shine shi cin amana bi isatil bitana, tir da ɓoyayyen ɗabi'a. In na san zaka ci amana ta, dan Allah zan baka amana? Ba zan baka ba. Wanda aka san maciyi amana na, kaga an huta da shi. Wani makwabci yake bani labari cewa yana da aboki a Yamai, sai gayyace shi domin wata sabga ta shi. Har ya shirya zai tafi, sai ce kai, ba zan je ba. Sai lahiya ya ce wallahi bai amince ma makwabci ne ba game da iyalin shi. Kenan menene maciyi amana?
Maci amana. A daidai lokacin ga idanuna na ga wani makwabci zai je aikin hajji, ya zo wajen makwabcinsa ya ce, "Wane, gidana don Allah ka riƙa shiga har ciki idan da matsala." Saboda me? Ya san mutum ne mai amana. To kai tsakaninka da makwabcinka yaya kake? Wancan na farko ko wannan na biyu? Mu yi ƙoƙarin gyara kanmu. Wayayyar ɗabi'a ce, sai dai in ka saba da ita sai a santa. Rawahu Abu Dawud wa Nasa'i wa Ibn Majah. Wa yawma an tasira al-amanatu maghnaman, ranan da amana za ta zamo ganima. Ka fahimta ko? Kana cikin matsala sai a ɗauki amana a baka, ce masha Allah, masha Allah, buƙata ta biya. Kana cikin lalura, cewa daga amana ta kuɗi ka je mana, ce masha Allah, amana ta zamo mi ganima. Jama'a, mun kai wannan yinin ko ba mu kai ba? Wallahi mun kai. Sai dai lahira ma za ta yi kura. In an taso ma, to wallahi matsaloli an ka samu, saboda ka san wato daidai lokacin ina magana lalura ta bikina ko bikin ɗana ko wata sabga ta daban, sai na ɗan taɓa wani abu cikin kuɗin nan. Amma dai ka jira daga nan zuwa albashi, ko ka jira daga nan kayan mu su zo, wani jira ka ci amana bawan Allah. Duk wani kwatanci da za ka yi ba shi ba ne. Me yasa ba za ka kira shi ba in ya baka dama ka ɗauka? Yanzu haka muke. In dai kana cikin lalura, wani ma zai ce duk dukiyar uban da ta shigo wallahi sai ya taɓa ta. Jiran ma ɗaya kai ta shigo, tana shigowa ta zama mai ganima. Ka san ita ganima daɗin ci gare ta, ko baka san ganima ba? An je yaƙi an dawo, ana dawowa, inda yanzu ana yaƙi, inda ana jihadi, Allah ka gafarta mana, ana dawowa sai shugaban musulmi ya ce, "To jama'a, ga wannan dukiyar fa ganima ce." Ce Ibrahim, ce na'am, ce wannan tirelolin guda 10 da an baka su, ga ka ko guda baka mallaka kafin a baka, rabanka ne. Dan Allah akwai abin da yayi daɗin ganima? Cikin lokaci kaɗan ka zama mai dukiya. Jiya kana talaka, yanzu kana mawadaci, ko kuma ɗazu kana talaka, yanzu kana mawadaci. Ganima kenan. To idan amana ta zamo haka, kana cikin matsala ana baka amana, ka ga yanzu lafiyar ka kalau, zaka ci ta kamar yadda mai cin ganima yake cin ganima. To sai malin yake cewa fa sayahillu binal bala, bala'i zai sauka mana, bala'i zai sauka mana. Wani irin bala'i za a ambata mana? Za a ambata mana. Ga hadisi nan. Fana Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, daga annabi, annabi yana cewa idza fa'alat ummati 15 ko 15 khaslatin, ka gane ko mu ce khaslatan, khaslatin ko tamyizi. Idan al'umma ta aikata ɗabi'o'i guda 15, faqad halla bihal bala, bala'i ya sauka mata. Halla, annabi ya yi ta'abiri da fi'ili madi wanda yake nuna har an riga an yi aikin an kare. Kila wa mahi ya Rasulullah? Aka ce ya manzon Allah, waɗannan ɗabi'o'i guda 15 wanda za su zamo dalilin saukar bala'i, waɗanne ne su? Qala, ce idza kana al-maghnam diwalan, idan ganima ta zamo diwalan. Diwalan jam'i ne na dula. Dula kuma dukiyar da take kewaya ma wasu, a hana ma wasu da sun cancanta a basu. Ganimar da za a zo da ita haƙƙi ce ta mayaka ko yawwa, haƙƙin Allah ne da manzon Allah da kuma ainihin wato iyalan gidan manzon Allah da kuma mayaƙan. To sai ya zamo cikin mayaƙan sai aka ware wasu saboda kusancinsu da girmansu, sai aka ba su. Sauran kuma sai aka hana mu saboda su ba kowa ba ne. Kaji wani bala'i. Zai yi ka ce ai mu mun ƙetar wannan saboda ba jihadi muke yi ba. A'a, babu dukiyar ƙasa, akwai ta 'yan ƙasa duka ba su da haƙƙi a ciki, suna da yanzu kowane ɗan ƙasa ne yake samun nashi rabon. A'a, kashin dankali ya kashin dankali yake. An fahimta ko? Yau in kun ɓoye saboda kuna jin tsoro ɗan Nijar, to Najeriya haka ake.
In kuma na haka ake ka faɗi da bakinka. Eh, Alhaji ya yi dariya. Wasu 'yan ƙasa kawai adda haƙƙin su amfana da dukiyar ƙasa, sauran talakawa suna kallo. Daga yarinya shekara 12 tana mangalar wata uwan mota, ko kana tafiya a ƙasa. Kahin a aure a yi uwarta, kai fa kana nan cikin ƙasa. Ce waccan yawwa ce, a ce ai diyar kwamishina ce. Haƙƙin ku ne aka tattara aka ba su, suka aje ma 'ya'yansu da matansu. Mafi yawanci haka sai ƙasashen da kawai suke da adalci. Riba Allah yana labari, aka ce ai Saudiya suna jin daɗin su. Ɗan ƙasa mai ga dama, yadda yake ba labarin, ban san ko labarin ya inganta ba. Ɗan ƙasa in ya ga dama sai ka cin abincin gida ne, ya je ɗakin cin abinci ya ci abinci ko gwamnati take biya. Haka ya ce. Sai wani ya ce wallahi su yarda a ɗauki ɗan kwamishina guda daga Najeriya kai musu, kwamishina guda ya shekara 2 na ji sai ya canye arziki. Allah, kwamishina guda kaɗai zai mai da dukiyar ƙasar daga shi sai matansa, ‘ya'yansa da kuma wato sauran abokai na kusa. Wannan shine halin da muke ciki a Afirka gaba ɗaya. Sai 'yan ƙasashe nan da can da za ka iya togewa. Shi yasa kake gani babban abin da a gaban su mulki. Su Turawan fa, in za ka karanta tarihin mulkin su za ka sha mamaki. Ka ga Bature ya yi ɗan abin da bai taka kara karya ba, wanda ɗan Afirka zai iya ko 10 irin shi bai damu ba, shi sai ce sai ya jaye daga kujerar, ya yi murabus. Me dalili? Ya taka wata doka. Me yasa yake barin kujerar? Saboda mulkin kawai ya kai, ba wai daɗin mulkin yake ji ba. To mutumin da zai taso daga ofis ya je mota, motar ofis, mota haƙƙin talakawa, ko in ce dukiyar ƙasa, ya ajiye ta, ya hau kekensa ko kuma mashin ɗin shi ko kuma tashi motar wanda bata kai wannan ba. Amma mu a Afirka, idan ka zamo shugaba a gwamnati, aka baka ɗan wani sashi, to duk abin da an na gwamnati, wannan sashen naka ne, na 'ya'yanka ne da matanka da sauran duk waɗanda suke tare da kai. Sauran talaka ina, ai su nasu bai samu ba. Haka muke. Shi ne Annabi yake mana labari, dukiyar ƙasa ta zamo tana kewayawa ne tsakanin wasu 'yan mutane daga cikinmu. Sauran fa sai dai ku je ku nema. Neman ma ba za a taimaka muku wajen yin shi ba. In gaskiya ne ana kasuwanci, gwamnati ta san yadda za ta inganta kasuwanci, me yasa ba ta yi? In ma ta kaji gwamnati ta taimaka a sashen kasuwanci, to wasu na na kusa gare ta za a ba. Kai talakan da a cikin kasuwa kana kasa dankali baka ko san ana yi ba. In dai taimako za a yi na gaskiya, dan ni ba za a zo cikin kasuwa ba a iske mai kasa dankali, an bayyanta ko a ɗauka a ce kai nawa ne jarinka? Ce wallahi 20,000 ne nake zuwa ina so buhu, ina nawa buhu ne? Na 25,000 ne. In siyo buhu in zo in siyar buhu ɗaya. Iyalin ka baki? Ina da mata biyu da 'ya'ya 12 da buhun dankalin. Ce wallahi haka muke ta haƙuri, rayuwa ce sai haƙuri. Ce to kaga ka ₦2 miliyan a ƙara jarin dankali. Wallahi in ahli sunna ne sai ya sujuda godiya ga Allah. Ko ba haka ba? Wata mata ce tana cikin lalura, sai aka zo aka taimaka mata. Lalura ta bata wuce ta 200,000 ba, sai aka taimaka mata da 100,000. Ta ce ta gode, ta gode, sai aka ƙara mata 100,000. Ta kalli wadda ta taimaka mata ta ce na gode, na gode, sai ta ƙara mata 100,000. Uku kenan ko? Ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna, launin kenan abin ya zama musiba. Ita bata taɓa ganin irin waɗannan kuɗin ba. A gaba wannan 300,000, 300,000, layi yarinya bata taka ta karya ba. Ɗiyan wani babba za ta je wajen biki ta watsa su watsawa ɗaya. A ita an bata 300,000 tana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai da aka riƙe ta, wallahi faɗuwa za ta yi. Kana ganin wanda ta bata 300,000, in ita jahila ce, ta ce min sujuda, da Allah ba ta yi mata sujuda.
Iyaka kenan, bauta za ta iya bauta mata. Kaga wata dubara ta bidiya da wannan dabino zai shiga aljanna. Da dabino ɗaya biyu ɗa guda ba ka shi. Allah ya gafarta mu. Mala ya ce, an gane ko? Kalli yadda ake taimaka yanzu idan noma za manoma za a taimaka ma, dan Allah ina ya kamata a same su? A gona. Ciyayi za mu taimaka ma masu noman rani, to ina ya kamata a iske su? Haka kawai sai ka iske ni zaune da littafi na ina karatu, saboda ina tare da kai sai ka ce ga wani fom na manoma ne in cika. Ni manomi ne don Allah? Ni ba manomi ba ne. Ta amma kuma zai iya cikawar. Allah ya sauwaƙe. In dai taimako za a, ina ya kamata a je? A je a iske ka cikin gonarka, ce yaya, ka yi bayani, ce to ga tallafin ƙasa aka zo ma da shi. Allah ya shirye da mu. Abu na farko kenan wanda zai sanadiyar saukar bala'i, dukiyar ƙasa ta zamanto ta taƙaita a hannun waɗansu mutane keɓantattu, sauran talakawan ba su amfana da ita. To a jira bala'i, tashin hankali, tsoro, talauci da sauransu, rashin lafiyoyi. Wa idza kanat al amanatu maghnama, duk lokacin da amana ta zamo ganima, jiran ɗai kakai a ɗauki amanar a baka, ana baka ita zaka juya ka yi kasuwa domin ka biya buƙatarka, to a jira saukan bala'i. Ashe bala'in da muke ciki na tashin hankali da tsoro da firgici da yunwa da rashin lafiya, wa ya jawo mana shi? Muna jawo mu kanmu abin. Ga dalili na annabi yana faɗa mana: wazakat, idan zakka ta zamo, wazaka maghrama, idan zakka ta zamo kaman tara, ma'ana yana wahala ga mai kuɗi ya cire zakka ya bayar, kamar an buga ma tara. Dan Allah, wa aka buga ma tara ya ce masha Allah, na gode, nawa kace? Sai ka ɗebe ka bayar. Wa yake ba da tara cikin jin daɗi? Babu shi. Duk wanda aka buga ma tara bai san da ita ba, ma'ana zai bayar da ita a wahalci. To idan zakka ta zamo kaman tara, ma'ana wani haƙƙi ne wanda yana da wahalar ɗebewa daga wurinka kai mai kuɗi, to a jira saukan bala'i. Ta zamo ko bata zama ba? Ta zamo. Ni bawan Allah mun sha faɗa. Yadda Alhaji ya ce, Alhaji wa ya jiya ne, ya ce jiya me? Ce jiya ne lokacin hidda zakai. Ce a'a, akwai wata ɗaya. Ce wallahi Alhaji jiya ne. Alhaji yana koma gida ya duba ya ce wallahi haka ne. Saboda mai wuyarta, wanda yake jin daɗin ta tarbanta yake. Ba ka gani ko ga sallah? Mutumin da sallah ta zama jinin jiki ne, tambaya yake, wai an kira sallah? Ya yi ƙarfe 1 ne, kuma ka san ƙarfe 1 da kwata ake kiran sallah. Ya ce oke. Can a jima an kira sallah. Wani malami, Allah ya ji kanshi da rahama, ya zo rasuwa, shugaban Izala na Woro, ya rasu kwanakin baya. Yinin da zai rasuwa tun 12 bata yi ba, baya da lafiya, amma tambaye ke an kira sallah. An ka ƙara minti 30 lokacin sallah, yana kwance baya da lafiya. Allah ya gafarta musu baki da. To don haka mutumin da ya ɗauki zakka a matsayin ibada, lissafi yake yi, saura kwana 2, saura shi kenan yau ne, sai a tattara abubuwan da za a tattara. Wallahi wani ya san lokacin zakkar shi ta yi, amma sai wata guda yana lissafi. Idan an cire zakkar kuma ana iya wata 5 ana raba ta, wata 5. Sai wani mabukaci ya zo sai a ɗebo cikin zakkar sai a bashi. Sai ka ɗauka sadaka yi ma, alhali haƙƙin ka ne ya ɗauka ya ba. Kai ta godiya, na gode, da wace godiya za ka yi? Ɗauki dauɗa an baka ka gode. A to ana godiya ne an ba da zakka? Sai dai don kyautatawa ko ba haka ba. Amma ba lalle ba ne a baka, ina baka ma ka amsa kawai ka wuce. Ai ya raba ka da wahala, dan in ya barka da ita akwai matsala. Haƙƙinka ne ya ɗauka ya ba, amma saboda kyakkyawan wato ɗabi'a a baka ka amsa cikin girmamawa kuma ka gode, don ma'rufi ne. Annabi ya ce man sana'a ilaykum al-ma'rufa kafi'u. Wa ba'a ar-rajulu zawjatahu, lokacin saukar bala'i, duk lokacin da namiji ya fara yi wa matarsa biyayya zuwa ga abin da duk tace, wa aqqa ummuhu, ya saba ma mamarsa, a jira bala'i. Dole dole mu zama cikin bala'i. Wannan kayi gari ne yake ungo kuma ana samun haka ko malaminu.
Kala sai dai kilishi yau da haba wannan ai duka hili yake. Mutum nawa ne ba wai matarsa ba, wanda yake neman aure ta ba shi umarni, uwar ta ce ba a yi, ce a mama ku yi haƙuri sai an yi nata, ba ta ma shigo ba, ina ga ta shigo. Mutum nawa wanda mata uwarsa tana bayan matarsa, sai ta bi ta matar sannan ta samu. Me aka yi aka yi ta? Ba nan lokacin da muna karanta haƙƙin iyaye mun karanta kissa wani bawan Allah yana shigowa gida sai matarsa ta hausa da gunguni, ni wallahi abin da aka yi gidan nan ya ishi ni kaza da kaza. Yace wai wa kai miki? Daga ita sai uwar tashi a cikin gida. Sai ta ce mama mana, ya ce kwantar da hankali, zan sake ta kuma saki uku. Ce zai saki uwar saki nawa? Saki uku. Sai ta yi shu. Mama za ka saki? Ce o ban ya sakinta. To wani ka yi saki? Ce wallahi har tara. Ce kan hajiya, billahi lazi Allah kaɗai an ban saba ba. Ba ka ki hattara. Ko ni a hankali ne yake binta. Ki hattara. Dai nemo ta hanya. Nan shi ne dai. Ga wani kuma wanda yana zuwa gida, yana shago, yana sana'a. Sai aka ce shi har da wuce iyaka. An ba mama ta kashi. Ce wai ba ta kashi? Ce mata ta ce matata? Matata? Ce mata ta tabbas. Ce tabbas kawai sai kewaya gidan mamarta, sarakuwa ta yi ba ta kashi. Eh, a ba daidai ba ne a shari'a, amma yana so ya nuna matsayin uwa ta yi abu ne. Ce wallahi yake ta ja miki. Amma yanzu ba wannan ba shine mafi yawanci ba. Abinda an mafi yawanci a saba ma iyaye, a yi wa mata biyayya. Yaushe matan nan ta haɗu da kai? Wallahi ka zama lokacin da in ba mamanka ba ba mai son ka. Duk da mahaifinka in ya amsa da an jima ke riƙe kayanki, haka muke cewa ko ba haka muke cewa ba? Da ke ɗanki ba kai ka haihe shi ba, amma ya muke cewa kama ɗanki, ɗanki, sai ku ta kama abinta babu musu. Duk duniya ba mai son ka wallahi sai ita. Amma wai yanzu ka girma ka yi kuɗi, ka zo da wata wai ita ce za ta zama sanadiyar wulaƙanta mamakka. Allah ya daidai maka albarka. Ulaika yal'anuhum Allah wa yal'anuhum al-la'inun. Ina amfanin ba tsine ma albarka? Ina amfanin ka? An yi asara haihuwa. Wallahi mamanka ko ba ta da gaskiya a sasanta ne, ko ba ta da gaskiya to a tsaya a sasanta. To bare in yi dabaru dai na raba ki da gidan nan. Allah ya shirye da mu. Wa barra sadiqahu, yazo kuma abin nan hanyar bala'i ta biyu wadda take zama sanadiyar saukan muna bala'i, mutum ya riƙe ma abokinsa biyayya, wajafa a babu kuma ya nisanta da babansa. Baban zai ba shi shawara, ce to za a yi, amma dai shawara ba za ta karɓi sai ya shawarci aboki ne. Kaji abin da tsoho ya ce, wani mika ci kai gaskiya bai yi ba, bai yi ba ko to bari mu je mu lallabai. Amma in ya ce ta yi ba, shi ke nan iza iza kaga an samu matsala. Matsalar da annan mafi yawanci wato uwaye za ka iske dattawa ne, wasu su ba suna rayuwa zamanin da ba nasu ba. Kwarai kuwa, dattijo ka iske yana rayuwa zamanin da ba nashi ba. Duk wanda ya kai shekara 70 zuwa 80, zamanin da ba nashi na ba. Wata dattijo a shekara 80 tana zaune cikin mutane tana hira. Ɗanta ya je Saudiya, sai aka zo mata da waya, aka ce ga wani yana magana. Ta ce a ba kan wani ba. Ce shi na ta ce a ita kan bai da yadda mutum na maka a ce ya yi magana cikin wanga abu, ce bata yadda ba. An ko koyi take magana shi saboda zamanin ba nata ba ne. To irin wannan don Allah bai kamata a tausaya mata ba. Na wani dattijo ɗan shi ya gina gida part part, nan sashi kaza, nan kaza, nan kaza, sai kira uban, ce zo ka gani. Uban yana shigowa ce masha Allah, yayi addu'a, ya ce to kaga wanga ma ce nauna wanga ce duk ɗakunan duka. Ya ce a'a, wanga ka ba ɗan layi ƙananka ya mai aure sai zo ya zauna.